Wanda ba sa bara sun koma bara saboda sanadiyan da ake ciki. Mata, 'yan mata budurwaye waɗanda namiji ko lufayansu bai taɓa taɓawa ba, sanadiyan halin da ake ciki sun dawo 'yan iska a yau. Saboda masu kuɗi da dama sun yi amfani da wannan dama, idan mace ta zo tana da bara sai su ce mata za mu baki amma mu ma za ki ba mu. Allah ya tsine wa irin wannan kuɗin. Allah ya karɓe irin wannan kuɗin ya kai wajen masu taimako. Da Allah mata, mai nace muku? Ku tausaya waye? Mazajen ku. Karatunmu ba zai wuce minti 20 ba da mu, ayi haƙuri. Daga gobe da insha Allah ƙarfe 9 za mu fara karatu, ƙarfe 9 in Allah ya yarda. A samu good time. Kuma kamar yadda jiya na baku addu'a, yau ma zan baku addu'a. Bayan addu'a ma yau kan hadda da church card ma, kuma hadda kuɗi. Jibi kuma hadda taliya. Ba kun karɓi taliya kun zaɓi wa kuka zaɓa da kuka karɓi taliya? A lokacin da kuka karɓi taliya kuɗinta nawa? 350 ko? Yanzu taliya nawa? 700 da nawa? Ba kun karɓi taliya ba? Yanzu kuma za a kawo muku indomi, za ku karɓa? Za a kawo indomi, za ku karɓa? Allah ya kai mu 2027. Allah ya kai mu 2027 muna da rai da lafiya. Ba taliya za ka raba mana ba, ko buhun shinkafa ne ba za mu zaɓe ka ba. Da yanzu an fara ittifaki, idan har ba za ka iya fassara suratul Fatiha da Baƙara da kyau ba, ba za a tsaye da kai takara ba. An gane? Yawwa. Zaɓen gaba malamai za a tsayar, amma fa banda ni a ciki. Yawwa, kar ku je ina magana ku sai an ko suwa za a tsayar zaɓen bana? Shugaban ƙasa idan ba za ka iya tafsirin suratul Fatiha da Baƙara ba, ba za a zaɓe ka ba. Gwamna idan ba za ka iya kawo izu 10 da ka ba, ba za a zaɓe ka a gwamna ba. An gane? Zaɓen bana ki shirya a ranki ma, idan mutum ba mai addini ba ne ba za ki zaɓe shi ba wallahi, saboda idan kika zaɓi wanda ba mai addini ba ne kika je lahira, wallahi sai Allah ya tambaye ki me yasa kika zaɓe shi. Wannan ayan amana ne. Bala qadirina ala an nusawiya banana, wannan tumfurin ɗin ayan amana ne. Ba dai kin karɓi taliya kin dangwala ba? Ba dai kin karɓi taliya kin dangwala ba? Kina shan wahala da taliya. Yanzu taliya kowa ne yake iya sayan taliya? Ba kowa ba ne. Wani addu'a na baku jiya? Me suna addu'a? Wace addu'a na bayar jiya? Nace aje ai ta yi. Allahu latifun li ibadihi yarzuqu man yasha. Da kuma huwa yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Duk wanda take cikin kunci ki je ki ta yi, zai ga lokaci guda Allah ya fidda ki. Amma fa duk karanta ta in dai kina da matsala da mijinki, babu inda addu'a za ta je. Duk addu'ar da zaki karanta ko sunan zaki karanta, kina da matsala da sallah, ba inda addu'a za ta je. Addu'ar yau guda ɗaya ce. Duk 'yar kasuwa a nan wajen take kasuwa, kina karantawa zaki sha mamaki. Ko mijinki ki je ki bashi ki ce mai gida, kar ki yadda ki je ba wa mijinki wannan addu'ar ki kira shi da suna Manu. Ni ban gaya miki ba. Ki ce mai gida, my love, ko my honey, zo ka zanna, my sweetie, my gondi, my kankana heart, my zogale heart, ko zo ka zanna. Ga wata addu'a yau an ba mu a jan karatu. In za ka fita karatu ka zanna ka yi tasbihi, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Kafin Ramadan ta fita, in Allah ya da mai gidanki zai yi kuɗi. Kun san me yasa nace muku insha Allah zai yi kuɗi? Eh? Yanzu idan aran ma ko ni gwamna Alhaji Inuwa Yahaya ya kira mu, Allah ya saka masa da alkhairi da ƙoƙarin da yake ta yi na hana gidan batsala da dai taimako da yawa a wannan gari namu Gombe. Kana da yaƙini in ka je zai baka kuɗi ne, kuma ya sanar a gidan rediyo da Allah yi zai baka ko ba zai baka ba. To balle Allah, balle Allah muke taraddudin ba zai ba mu ba, ya ce mu roƙe shi zai ba mu. An riƙe addu'an nan?
Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Da ɗan kasuwa, da wanda talauci ya addabe shi, da wanda yake cikin kuncin rayuwa, duk mai karanta wannan addu'ar da yaƙini, Allah zai fidda shi cikin kuncin rayuwar da yake ciki cikin ƙanƙanin lokaci. An gane? Na'am? To yanzu duk wanda take da waya, ga ɗan uwa da muke karatu da shi a wannan waje, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kawo fefa da katin waya. Ni ma kansu kaina ban san katin wayan nawa ba ne in kin saka. Dan kira nambobin, duk wanda ta riga sawa ta samu kati. An ji, an gane. Allah ya saka masa da alkhairi. Shine Malam Amir. Amir shi ya kawo mana wannan katin, yace a kira wannan ta riga samu ta saka. Arama riƙe min wayata, ni ma ka dinka zura su. Oh, banda ni? To shikenan. Allah ya samu dace. In Allah ya yarda, kafin mu ga tafsirin bana a wannan wajen, da addu'o'i da za a dinka bayarwa, da ƴan uwa za su dinka kawo gudumawa irin wannan, na abinci ne, na taliya ne, na kuɗi, in Allah da kowa za ta tashi da wadata a wannan majalisin. An gane ko? Yawwa. Don ina ganin Allah yadda ba za a kwana biyu ba, ni ma zan kawo gudumawan flajin. To wasu cikinsu yana ɓaci. A raba wa kowa ƙulli bibbiyu, daga an sha ruwa sai ki sha. To Allah ya samu dace. Ga katin MTN kamar haka. A saka wanda suka riga sakawa suka dalin ya shiga, alhamdulillah. Kati ne na MTN da na Zen. Shi na MTN shine 20 59 92 49 39 28 58 64, sauran namba ɗaya. Ina rangada shi kawai sai ki saka mai hash. Namban ƙarshe shine namba kai jama'a. Namban ƙarshe shine namba 3. Waye ya shiga? Eh? Haba, kawo kawo. Allahu Akbar. Shi wannan shine ya fi ku waya mai ƙarfin network. Sora Zen. Akwai masu Zen? Na? Insha Allahu, in Allah yadda kusan kullum muka zo, aka tashi daga karatu za a kira nambobi kamar haka. Ku rubuta ku ajiye. Wannan Zen ɗin shine 09 67 61 80 14 17 75 5. Sauran namban ƙarshe. Namban ƙarshe kuma shine namban ƙarshe insha Allah idan kika saka, namban ƙarshe insha Allah idan kika rubuta, namban ƙarshe insha Allah in kika danna, namban ƙarshe idan kika zanna 2 da hash, kin samu kati. 2 da me? Waye ta samu? Waye samu? Ba wanda ta samu, ba wanda ya samu.
Akwai 'yan midiya ba za su iya gani.
To 'yan midiya sun danna sun cinye. Kira na ƙarshe. Kira na ƙarshe har ni da nake magana. Ana ji? Ana ji na? Har ni da nake magana, dan Allah daga gobe ba wai bara muke komai da wannan wajen bara ba. Duk abin da kika sani wanda zaki iya bada gudunmawansa na abinci, abu biyu, abinci da kuɗi.
Kin san mijinki mai wadata ne, don Allah muna roƙonki ki kawo wannan majalisin. Muna da kwamiti da 'yan hizba. Kullum a samu wanda za ta tashi da ko da masara ko gungumi ɗaya ne ko kwano ɗaya ne. Ku ga yadda Allah zai albarkaci wannan majalisin. Saboda me yasa? Saboda irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Duk wanda yake taimakon, in ji manzon Allah, duk wanda yake taimakon wanda ake rayuwa da su a ban ƙasa, Allah da ke sama zai taimake ku. Ni dai insha Allah ba zan faɗi me zan na kawo majalisin nan ba, amma kullum da za mu zo majalisin nan, in Allah yadda ba zan rasa abin da zan kawo na taimaki bayi da shi ba. Daga yau da za a fara tafsiri har ranar da za a rufe, har ranar za a me? Za a rufe. In ma a zo da kati, in ma a zo da abinci, in ma a zo da kuɗi a raba wasu, gobe ma a raba wasu. In Allah ya yarda, ni da na kawo maganan nan zan fara da kaina. Daga gobe mu ga gudunmawar ki, ko taliya kika kawo guda ɗaya a nan wajen, akwai mabukaciyar taliya ko babu? Oh, har yanzu ba ku daina son taliyan ba? Dala gobe ta kawo taliya ta ce a raba wata, ku gani ko muna karatu sai mun tsaye da karatun nan mun roƙa mata Allah, mun mata addu'a wallahi. Ki kawo abinci ki gani, ki ci a bawa wasu mabukata a nan, mu ma za mu kawo namu gudunmawa. Allah ya mana albarka ga baki ɗaya. Sallallahu alaihi karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram ya man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu da muka yi, kama daga kaina a cikin mun wajen da bukatu da yawa zuwa gare ka, ya Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ba za mu manta da kwamiti din masallacin nan ba, kama daga shi ciyaman na wannan harkan tafsiri da makaranta, da shi Dr. Mansur, wanda dukkansu ‘yan uwa ne kuma abokanai ne kuma aminai ne. Muna harkar rayuwa da su ga baki ɗayansu na duniya da lahira. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu manta da ɗan uwa ɗan hizban mu ba, shine Alhaji Sadiq, ɗan hizban mu wanda yana zuwa wannan waje, bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa.